Zaɓin Abbana, babi na 25. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Haidar, ka fitar min daga ɗakina. Ba na son ganin ka. Ai dama na faɗa maka. Tun ranar da na shigo gidanka ba zan iya haɗa miji da wata ƴa mace ba. Ran shi ne ya ɓaci. Take yanayinsa ya canza. Idanuwansa suka yi ja. Ya ce, Ruƙayya, ni kike ɗaga wa murya? Kike faɗa min baƙaƙen maganganu saboda na ƙara aure? To ina son na sanar da ke, Ummi ita ce zaɓin raina. Ummi ita ce macen da na fara so a rayuwata. Har gobe, ba ni da kamarta. Kuma ba na jin zan iya yi wa wata ƴa mace son da nake yi wa Ummi. Ke ma shaida ce akan hakan. Don haka, ki shiga hankalinki. Kishi ba hauka ba ne. Wallahi idan kika ce za ki raina ni a gidana, ba za ki taɓa jin daɗi a guna ba. Miƙewa ta yi tsaye cikin masifa ta ce, Ya Haidar, ka yi duk abin da za ka yi. Wallahi daidai nake da kai. Tun daga ranar da ka buɗe baki ka ce an ɗaura ma aure da wannan figaggiyar yarinyar, ka fita daga raina. Ɗaga hannu ya yi zai mare ta, sai kuma ya tsaya cak. Girgiza kai ya yi cikin ɓacin rai ya bar ɗakin, ya nufi ɓangaren Ummi. Yana shiga ya tadda ita zaune a falo. Tana ganinsa ta miƙe tsaye. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, Barka da dawowa Habibi. Murmushin ƙarfin hali yayi ya ce, Habibti, ina kika shiga ɗazu? Na tashi ban ganki ba. Murmushi ta yi ta ce, Habibi, ina can kicin ina haɗa mana breakfast. Cikin mamaki Haidar ya ce, Breakfast kuma? Kina amarya kika shiga kicin? Murmushi ta yi ta ce, Mu je mu karya ko Habibi? Tun daga wannan lokacin, kullum Ummi ita take yin girkinta. Har lokacin da ta cika sati guda a gidan Haidar. Haidar ya sanar da Adam irin abubuwan da Ruƙayya take masa. Adam da kansa ya zo har gidan, ya same ta ya yi mata faɗa sosai. Ammi ita ma ta zo gidan ta haɗa su ta yi musu nasiha akan su ji tsoron Allah, su zauna da junansu tsakani da Allah. Gombe, tunda Muhammad ya sanar da Minat abubuwan da suka faru, Minat ta ce ba za ta zauna da shi ba, ya zama dole ya sake ta. Rashin mutunci take zuba masa na yau daban na gobe daban. Da abin ya ishe sa, ya je ya samu dad ɗinta, ya sanar masa halin da suke ciki. Dad ya ce, Kai dama ka san mahaifin naka matsiyaci ne, shi ne ka zo ka auri 'yata? To ya zamo maka dole ka rabu da Minat, don ba ajinka ba ce. Ni fa dama na aura ma Minat ne saboda na ga mahaifinka sananne ne a garin nan. To amma tun da har arzikin ba nasa ba ne, to wallahi ya zamo dole ka saki Minat, don ba za ta zauna da matsiyaci ba. Babu irin cin mutuncin da dad ɗin Minat bai yi wa Muhammad ba. Haka Muhammad ya bar gidan cikin takaici da dana sanin auren Minat. Gidansu Muhammad ya wuce, ya tarar da Momi da Abba zaune. Durƙusawa ya yi a gabansu ya ce, Barkanku da hutawa. Abba ɗago kai ya yi, ya kalle sa tare da faɗin, Yauwa, barka dai. Muhammad, da fatan kuna lafiya, ya iyalin? Ɗago kai Muhammad ya yi tare da sauke idanuwansa a kan Abba. Cikin sanyin jiki ya ce, Abba, babu lafiya. Tun ranar da Minat ta samu labarin dukiyarka ta Ummi ce. Tun daga wannan lokacin ta bi ta ɗaga min hankali, wai ita ba za ta zauna da ni ba, sai dai mu rabu da ita. Yanzu haka ma daga gidansu nake, na sanar da dad ɗinta abin da ke faruwa. Sai dai shi ma dad ya ce Minat ba za ta ci gaba da zama da ni ba. Miƙewa tsaye Abba yayi ya ce, Wannan ai matsalar ku ce, kai da mahaifiyarka. Kafin ya yi wata magana, Abba ya bar gun ya wuce ɗaki. Momi na ganin Abba ya shige ɗaki ta kalli ɗan nata cikin tausayawa ta ce, My son, yaushe rabonka da zuwa gidan nan? Ka ga yadda duk ka bi ka rame sai ka ce wanda ya yi jinya? Shi ma kallon Momi ya yi tare da faɗin, Momi, ai ko mai jinya bai kai ni shiga cikin tashin hankali ba. Momi, ina son Minat, ba na son rabuwa da ita. Don Allah Momi ki taimake ni mu je ki ba ta haƙuri, ta yi haƙuri mu ci gaba da zamanmu. Momi, idan na rasa Minat, zan shiga cikin tashin hankali. Hararsa Momi ta yi cikin ƙunar rai ta ce, My son, ko ka ƙi ko ka so, ya zamo ma dole ka rabu da wannan 'yar iskar yarinyar. Yarinyar da bata san mutuncinka ba, bare har ka yi tunanin za ta mutunta ni a matsayina na mahaifiyarka?
Ka duba irin cin mutuncin da yarinyar nan ta yi min. Amma wai kana iƙirarin cewa ba za ka iya rabuwa da ita ba? Saboda ita ta haife ka. Wace ce Minat da har kake tunanin ba za ka iya rabuwa da ita ba? Akwai mata kyawawa a duniyar nan wanda suka fi Minat. My son, kana da kyawun da ƙwarjini wanda duk wata ƴa mace za ta so kasancewa mijinta. Tashi za ka yi mu tafi gidanka, a gabana nake son ka danƙara wa Minat saki ɗai-ɗai har guda uku. Sannan na rama irin wulaƙancin da ta yi min. Tashi mu tafi. Na san abbanka ba yanzu zai fito ba. Zan je har na dawo ba tare da ya sani ba. Miƙewa Muhammad ya yi jikinsa a sanyaye suka nufi gidan nasa. Suna shiga suka tarar da Minat zaune a falo. Tana ganin Momi ta miƙe tsaye, cikin tsiwa ta nuna ta da yatsa, tare da faɗin, "Wai ke kam, wace irin marar zuciya ce? Na ce ba na buƙatar ganin ki a gidana, amma saboda naci sai kin zo? To wallahi idan ke mayya ce sai dai ki ci kanki. Don ni kam na fi ƙarfin." Bata ƙarasa ba ta ji saukar mari a kan fuskarta. Kafin Momi ta sauke hannunta daga kuncin Minat ɗin, ita ma Minat ɗin ta sharara wa Momi mari. Ji kake tas! Wani huci Muhammad ya yi ya danƙo Minat ya fara ɗauke ta da mari yana dukanta. Ke dan ubanki, mahaifiyata za ki mara saboda ba ki da kunya? To wallahi yau sai na kusan kashe ki a gidan nan. Bai bar ta ba sai da ya mata dukan liris, sannan ya ƙyale ta, tare da haɗa mata da tukuicin saki har guda uku. Da ƙyar Minat ta iya ɗaga ƙafafunta ta nufi ɗaki, saboda dukan da Muhammad ɗin ya mata ba na wasa ba ne. Momi kau zuciyarta ta yi fari ƙal. Take ta nemi duk wani ɓacin ranta ta rasa. Momi ba ta bar gidan ba har sai da ta ga tafiyar Minat. Muhammad da kansa ya maida Momi gida. Abba barcinsa yake sha, don bai ma san ba ta gidan ba. Minat tana isa gida ta sanar da Mom irin dukan da Muhammad ya yi mata. Masifa Mom ta dinga yi, ta ce ba za ta yarda ba. Yau sai ta ga waye gatansa a garin Gombe. Kiran Dad ta yi a waya ta sanar da shi. Ran Dad ba ƙaramin ɓaci ya yi ba, a ransa yake ayyana irin wulaƙancin da zai yi wa Muhammad. Gidan Haidar. Haidar na nuna wa Ummi tsantsar ƙauna, wanda har baya iya ɓoye irin son da yake mata. Ga wani irin kulawa da yake nuna mata. Ita ma Ummi ba ta da wani burin da ya wuce ta ga ta sanya mijin nata cikin farin ciki. Duk wani abin da ta san zai faranta masa shi take yi. Tana ba shi kulawa ta musamman. Tana ririta shi tamkar jariri. Shi kansa Haidar jin shi yake yi tamkar wani sarki. Sai a yanzu ya ƙara tabbatarwa Ummi ita ce farin cikinsa. Musamman ma ganin irin kulawar da take nuna masa tare da ‘yarsa Ummi, wato Ummi ƙarama. Ga wani irin shaƙuwa da ta shiga tsakaninsu. Ummi ba ta samun natsuwa idan ba ta ga yarinyar a kusa da ita ba, duk da irin wulaƙancin da Ruƙayya ke mata a kan yarinyar, amma hakan bai sa ta yi zuciya ba, don jin yarinyar take a ranta tamkar ita ta haife ta. Wani lokacin idan ta je ɗaukar ta, haka Ruƙayya za ta hana ta, ta yi ta faɗa mata baƙaƙen maganganu. Ita ma yarinyar tana ganin ta za ta fara zillo tana kuka sai ta je gun antin nata. Takaici ya kama Ruƙayya. Duk kukan da Ummi ƙarama za ta yi ba za ta bar ta ta je gun Ummi ba. Sai dai idan Haidar ɗin ne ya ɗauke ta ya kai ta gun antin nata. Shi kansa Haidar yana mamakin sauyawar Ruƙayya lokaci guda. Ta koyo wasu munanan ɗabi'u marasa kyau. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, duk ranar da Haidar yake ɗakin Ummi, to a ranar daga ita har Haidar ɗin suna cikin farin ciki da annashuwa. Idan kuma zai koma ɗakin Ruƙayya, da kuka suke rabuwa. Wani lokacin saboda kewar mijin nata, har kasa barci take yi. Don ba ƙaramin shaƙuwa suka yi a soyayya ba, wanda ta kai ta kawo ba sa son su yi nesa da junansu. Shi ma a ɓangaren nasa hakan take. Kasancewar duk ranar da yake ɗakin Ruƙayya, jin shi yake tamkar maraya, don ba ta da aiki sai mita da ƙananan maganganu. Kuma hakan na faruwa ne ta dalilin zafin kishin da take da shi. Zaune take tana yi wa Ummi ƙarama wasa, sai ƙyalƙyala dariya suke yi.
Miƙewa Ummi ta yi zumbur, sakamakon tunowa da ta yi da fotunan da Mama ta bata na mahaifiyarta, wanda kwata-kwata ta manta da su, sai yanzu ta tuna da su. Ɗaki ta nufa ta ɗauko jakar. Dawowa falo ta yi ta zauna kusa da Ummi ƙarama. Buɗe jakar ta yi, ta fara fito da fotunan. Idanuwanta suka sauka a kan hoton wata farar mata kyakkyawa tana murmushi. Aka ɗau hoton, ga haƙorin Makka sanye a bakinta. Tsirawa hoton ido ta yi, tana jin ƙaunar mahaifiyarta na shigarta. Hawaye suka fara zirya a kan fuskarta. Zuciyarta na mata raɗaɗi. Tausayin mahaifiyarta ne ya cika mata zuciya. Ta ci gaba da kallon hotunan. Kallon hoton mahaifin nata da mahaifiyarta take yi. Kuka ta sa tare da faɗin, "Allah ya ji ƙanki mahaifiyata. Allah ya kai haske cikin kabarinki. Ina ma a ce mutuwa ba ta yi gaggawar raba ni da ke ba. Da na kalli wannan kyakkyawar fuskar taki. Da na kwanta a kan cinyarki. Ni ma na ji ɗumin jikinki. Mahaifiyata, wayyo Allah, mutuwa ta raba ni da mahaifiyata, ba tare da na ji ɗumin jikinta ba." Ƙara fashewa ta yi da kuka mai sauti. Shigowa falon ya yi, bakinsa ɗauke da sallama. A ruɗe ya ƙarasa inda take ya ce, "Subhanallah, Habibti, me ya faru kike irin wannan kuka? Sanar da ni cikin gaggawa. Kar zuciyata ta buga." Sai a lokacin Haidar ya lura da hotunan da ke gabanta. Gabansa ne ya faɗi, hannu ya sa ya ɗauki hotunan. Zare idanu ya yi ya ce, "Habibti, ina kika samu hoton Anty Aisha?" Kukanta ne ya tsaya cak. Idanu ta zura masa ta ce, "Wannan ita ce mahaifiyata. Su ne hotunan da Abba ke faɗin mahaifiyata ta bashi a lokacin da take shirin barin duniya." Zare idanu Haidar yayi ya ce, "Ummi, kar dai a ce ke ‘yar uwata ce. Wannan ai Anty Aisha ce, ƙanwar Daddy na ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Kimanin shekaru 20 kenan da ɓacewarta, babu inda Daddy bai nemi Anty Aisha ba, amma bai same ta ba. In dai hakan ta kasance, sai na fi kowa farin ciki." Ummi ƙarama ce ta sa kuka, sai a lokacin Haidar ya lura da ita. Ɗaukar ta yayi tare da ciro wayarsa a aljihunsa. Kiran Daddy yayi. Daddy da ke gida zaune suna hira shi da Ammi, ya ji wayarsa na ƙara. Ɗagawa yayi ya ce, "Assalamu alaikum." Cikin zumuɗi Haidar ya ce, "Wa alaikumussalam Daddy, albishirinka." Dariya Daddy yayi ya ce, "Yau kuma na zamo kakanka kenan." Haidar ya ce, "Wallahi Daddy, yau na zo maka da albishir wanda zai dawo maka da farin cikinka, wanda ya daɗe da gushewa." Daddy ya ce, "Kayya, kai dai Haidar, faɗi duk abin da kake son faɗa. Ina sauraron ka, amma ni babu abin da zai dawo min da farin cikina." Haidar ya ce, "Ko da sanar da kai na yi na samu labarin Anty Aisha?" Zaro idanu Daddy ya yi tare da miƙewa tsaye ya ce, "Haidar, ina wasa da kai ne? Ko so kake ka fame min tabon da ya daɗe a zuciyata?" Haidar ya ce, "Wallahi Daddy da gaske nake ma. Ashe Ummi 'yar Anty Aisha ce? Ɗazu na ga hoton Anty Aisha a gun Ummi." Daddy ya ce, "Ka tabbata Haidar hoton 'yar uwata Aisha ka gani?" "Wallahi Daddy Anty Aisha ce. Tun lokacin da Abban Ummi ya sanar da mu labarin iyayen Ummi, sai nake ganin kamar Anty Aisha ce mahaifiyar Ummi. Amma sai zuciyata ta kasa gasgata hakan." Ajiyar zuciya Daddy ya sauke mai ƙarfi tare da faɗin, "Gani nan zuwa gidan naka yanzu." Kashe wayar Daddy ya yi. Haidar na gama waya da Daddy kiran Adam ya yi yake sanar da shi komai. Adam bai ɓata lokaci ba ya iso gidan. Kallon Ammi Daddy ya yi, ya ce, "Tashi mu tafi gidan Haidar. Yanzu yake sanar da ni matarsa Ummi 'yar Aisha ce." Mamaki ne ya kama Ammi. Ta yaya Haidar ya san Ummi 'yar Aisha ce? Mayafi Ammi ta ɗauka suka nufi gidan Haidar ɗin. Suna isa Daddy ya ƙura wa Ummi ido. Sai a lokacin Daddy ya lura da komai nata na Aisha ne. Tun ranar da ya fara ganin Ummi, ya ga ta so ta yi kama da 'yarsa Fatima. Ɗauko hotunan Haidar ya yi, ya nuna wa Daddy da Adam. Kallon hotunan Daddy ya yi, sai ya fashe da kuka.
To ma yi sauraro.